Bari in buɗe muku aiki game da wa'annan matan da suke wannan shirin. Wannan matan da kuke kallo 'yan tafiyar ƙafa ne. Duk irin wa'azin da za ku yi, duk irin nasihar da za ku musu, duk irin zagin da za ku musu, wallahi ba za su canza ba. Kun san dalili? Saboda sun iya rawar malau. Kuma in dai ka yi rawar malau daidai, ala liƙa kuɗi. Sannan in sun kaɗa botoyi yana tafiya daidai. Sannan Rufaida daidai gwargwado ana mata packaging. Wannan shine babban dalilin da bai sa ba za su ji ku ba. Amma ku rabu da su, ku ba su lokaci kaɗan. Lokacin da Rijalu suka gama sussuke komai ya zama goro ya ƙare, saura faranti. Daga nan ido zai fara raina fata. Ina ganin ɓata lokaci ne ku tsaya kuna musu wa'azi ko kuna zagin su. Wallahi lokaci na tafi wanda da kansu za su nemi wanda za su aura su wa wanki da guga. I'm telling you this, wallahi ku rubuta ku aje. Domin dukansu wa'annan matan poor background ne. Dukansu sun taso ne daga background na talauci. Duk ba wata 'yar gidan mai kuɗi wacce ta taso ta san jin daɗi. Gaba ɗayansu wahala ce ta fito da su daga gidan iyayensu suka zo suka fara shirin fina-finan Hausa. In gaya muku adar. Don haka ku zuba musu ido. Dukansu ba wacce uwarta bata koya mata girki ba, ba wacce uwarta bata koya mata wanke-wanke ba. Dukansu sun yi, iyayensu sun yi. Don haka ku daina ɓata lokacinku. Sun iya rawar malau ne. Allah sarki.